Idan wani azzalumi ya gawurta a zalunci, har kaji mutum yana ce, wai akwai Allah ake wannan? Eh, akwai. Wai Allah yana ganin wane? Eh, yana gani. To shine Allah yake baka amsa, duk waɗanda suke gani zalunci yayi tsanani a wuri, dan ne haƙƙi yayi tsanani ya tsananta, kuma a ce ba Allah ne? Eh, akwai Allah. Me yasa ake haka? Sai Allah ce ga amsa, wala tahsabanna Allah ghafilan. Kar ka ɗauka Allah ya rabkana ne ko bai san ana ba, ya sani. Inna ma yu'akhiruhum li yawm, yana jinkirta musu ne su ci su koshi, saboda in ya kama su, ya kama su a koshe. Su yi zalunci ya kawo musu har wuya, kar ya dan kama su da ɗan kaɗan yadda in sun je sun yi kuka zai saurare su. Gara su ci ya shanye su yadda ba ma za su iya kukan ba. Gara su yi abin da ya kai yadda in an musu wannan zaka ce jaza'an wifaqa. Inda zaluncin kaɗan suka yi, in aka yi musu wannan abun za a ce kai, ai zaluncin sun bai kai wannan ba. Sai Allah ba sai sun tara zaluncin da yawa ta yadda za a je muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum, zaka ce eh, lalle Allah yayi adalci, wane ya cancanci a masa haka. Amma inda zaluncin kaɗan yayi, to in ya je aka masa haka za ku ce a'a, ai ya kamata Allah a ɗaga masa kafa. Amma in mutum yayi zaluncin sosai, shi yasa Allah ce kar ka rabkana, kar ka ɗauka Allah ya rabkana ne, bar shi yayi ta yi. Wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim. Kar kafirai su ɗauka jinkirta musu da muke yi muna musu ne wai alheri ne. A'a, innama numli lahum liyazdadu ithman, mun jinkirta musu ne kuma mun ba su arziki saboda su ƙara laifin. Walahum azabun alim, walahum azabun muhin. Mun musu ne domin su yi abin da zai sa in an kama su ya zama an kama su da laifi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yumli lidh-dhalim. Haka Allah yake yi in an samu wani azzalumi ya hau kan haƙƙin mutane da dukiyarsu da jininsu da lafiyarsu da tsaronsu da mutuncinsu, ya hau kai yana yin yadda ya ga dama. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya jinkirta masa. Ba wai don bai cancanci a kama shi ba, a'a, Allah yana so ya masa kamun kwab ɗaya ne. Amma in bai sha ya sha ya sha ya kai masa wuya ba, to bai kai yadda za a kama shi a masa irin wannan azabar ba. To shi yasa Allah sai ya bar shi hatta idza akhadahu lam yuflitu, ta yadda in ya kama shi ba zai sake shi ba. Akwai kamun da Allah yake saki ai ƙaramin zalunci, amma akwai zaluncin da in ya kama ba wanda zai zo ya ce yana nema masa ceto. To shi yasa Allah yake barin su su yi ta yin haka. Yanzu ka yarda Allah ya maka wannan? Wa umli lahum, Allah ce irin waɗannan ina musu talala ne, shi yasa in suna so sai in basu, in sun nema sai su samu, in sun kwata sai ya shigo hannunsu, in za su ci sai su ci su kwana lafiya, in sun take su take lafiya. Allah ya ce da wannan ne nake musu talala saboda su taka, su karya, su juya, su yadda suka ga dama, su tara daga baya in kama su. Don haka kar ka ɗauka Allah ya rafkana ne akan kowane azzalumi. Shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai karanta wannan aya ta cikin suratu Hud, wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha al-qura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Haka Allah yake yi idan ya tashi kama garin da suka yi zalunci, ko qura ko ahlul qura ko alƙaryar ko mutanen da suka yi zaluncin a cikin garin, idan Allah ya zo kama su sai ya kama su kamu na gaske. Inna akhdahu alim, kamun Allah akwai tsanani, kamun Allah akwai raɗaɗi, shadid kuma mai tsanani ne. Shine inna batsha rabbika la shadid. Ranar da Allah zai kamu zaka ga kamu mai tsanani. Ali ibn Abi Talib ya ce yawmul mazlum ashaddu, ay yawmul mazlum, yawmul mazlumi ala zalimi ashad min yawmi zalimi ala mazlum. Yace duk abin da kaga ana yin zalunci wa wani a yanzu, azzalumi yana ta zalunci, ana ta ganin shi yana ta jin daɗi, wannan yana ta wahala. Ranar da za a zo kamu fa, wahalar da zalumin zai sha ya fi tsananin wahalar da wanda aka zalunta a yanzu ya sha. Shi Allah daga cikin hikimarsa ba cutar ka yake ba in ya sa wani azzalumi ya zalunce ka. Allah yana so tsakanin shi da shi ne ya kama shi, to sai ta hanyar ka ne za a kama shi. Don haka ka bari yayi abin da Allah zai kama shi ta hanyar ka, kai ka zama kai ne dahiya, kai ne sacrifice, Dole ai ya tashi zalunci wani zai zalunta, to kai ne in ya gama zalunta kan aka zo ranar kiyama kai sai Allah ce kai mazlum ne, don haka ba ma ya ka sha wala ba, je ka wuce. Shi kuma sai Allah ya samu daman da zai kama shi. Ashe alheri ne a wurinka. In ba a samu wani mai zalunci ba, a wani ba zai shiga wuta ba. In ba a samu wani mai zalunci ba, wani kuma ba zai shiga aljanna ba. Don haka kai aljannarka tana ga sai wani ya zalunce ka, wani kuma wutarsa sai in ya zalunce ka. Don haka ka bar Allah ya adalcinsa kawai in wani yana zalunci. Shi yasa Allah ce wala tasabanna Allah ghafilan, kar ka ɗauka Allah ya rabkana ne. A'a, Allah bai rabkana ba, Allah ya san komai da ake yi, kuma duk abin da kaga suna yi walau sha'a rabbuka ma fa'alu, inda ba Allah ya so ba da ba su yi su yi ba. Don haka waɗannan ayoyi su sa mutum ya tsorata kuma ya tsoratar akan zalunci. Kar mutum ya yarda a ce abin da Allah zai kama shi ya masa hisabi a kai ranar kiyama akwai zalunci a ciki. Duk ratar da ke tsakanin haƙƙinka da wani bai kai ratar da ke tsakanin Allah da bawa ba. Amma Allah ya ce inni haramtu zulma, ni zalunci na sa ya zama haram a kaina. Inna Allah la yuzlimu nasa shay'a wa la yuzlimu rabbuka ahada wa ma Allahu yuridu zulman lil alamin wa ma Allahu yuridu zulman lil abid. Allah baya zalunci. To kai bawa shi ma bawa, kai kuma ka zalunce shi, Allah ya barka. Shi Ubangiji kai kuma bawa, in ya ga ma sai zalunce ka, kuma ba wanda zai iya kwata. Shi yasa Muawiya Ibnu Abi Sufyan, Allah ya ƙara yarda gare shi, yace ni ina jin tsoron Allah ya isa sama da yadda nake jin tsoron wanda zai fito ya tawaye da ni. Yace wanda zai fito ya tawaye da ni yana so mu yi faɗa mu buga ne. Yace wanda yace Allah ya isa yana jira akan Allah ya karɓa masa ne. Yace ni kuma ba zan iya faɗa da Allah ba. Amma wani sai ya ɗauka ɗan Allah isa shi za a ci haƙƙinsa, wannan ba matsala. Amma wanda duk zai fito ya hayaniya ya karɓa sai a bashi shi. Ai mai Allah ya isa ya fi muhimmanci ka bashi sama da wannan. Wanda zai yi hayaniya a rediyo ya ta rubuce rubuce sai ka ɗauka ka bashi. Wanda zai yi tawaye sai ka kira shi a zauna da shi lafiya, shi ka bashi, a bashi kuɗi, a bashi wane ne, saboda a zauna lafiya a yi mulki. Amma shi wanda zai yi shiru ya ce Allah ya isa, shi kuma sai ka bar shi, ai ya fi haɗari. Wanda duk zai yi da kansa ku buga ne, ba zai ja Allah ya isa ba. Amma wanda duk kaga cewa ya yi shiru ba zai iya ba, to yana jira ne a kwata masa. To akwai mai kwatawa. Inna ma yu'akhiruhum li yawm, shine wanda yake jinkirta maka zuwa wata rana, tashkhasu fihi al-absar, ranar da idonka zai raina fata. Kuma waɗannan mutanen da ka zalunta kana tsammani a ranar kiyama su za su zo su nema maka a wurin Allah su ce a nemi a bada belinka. Har irin waɗannan sai dai su ce Allah ya ƙara. Muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum wa af'idatuhum hawa min shiddati hawli yawm al-qiyama af'idatu zalimina hawa. Zukatan za su zama kamar babu komai a ciki, ko tunani mutum ba zai iya yi ba. Allah Ubangiji ya tsare mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah Ubangiji ya karɓi ayyukanmu ya kuma gafarta zunubanmu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karatun gobe yana nan in Allah ya so, na sati mai zuwa kuma sai satin gabansa in Allah ya so.